Amurka ta gano wani mummunan abu da zai iya faruwa da ƙasar Isra'ila a shirin mamaye yankin Gaza na ƙasar Falasɗinu da take ƙoƙarin yi. Wannan na zuwa ne bayan da shi shugaban ƙasar na Amurka, wato Joe Biden, ya zanta da manema labarai, inda yake cewa ƙasar Isra'ila ba ƙaramin kuskure za ta tafka ba muddin ta kuskura ta ce za ta mamaye yankin Gaza a cikin wannan yanayi da ake ciki. Wannan na zuwa ne bayan da shugaba Biden ɗin ya tattauna da manema labarai na tsawon mintuna 60, kamar yadda kuke kallo ga nan statement ɗin dai gashi nan da Turanci, inda yake gargaɗan ƙasar ta Isra'ila. Sai dai masana harkokin tsaro da kuma siyasar duniya suna ga wasu dalilai da ita kanta ƙasar Amurka ɗin ke gargaɗin ƙasar ta Isra'ila. Na farko dai, rundunar sojan ƙasar Isra'ila ta fitar da sanarwa cewa ta tsagaita hare-haren da take kaiwa a yankin na Gaza saboda rashin kyawun yanayi, inda ta ɗaga mamayar da take so ta kai a yankin Gaza da zuwa bayan sati ɗaya, wadda a jiya ne ta fitar da wannan sanarwar ita rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila. Wasu na ganin da cewa kamar ta bayan fage akwai wani abu da ya faru, ƙila Amurka ta gargaɗe ta ko kuma ta gargaɗi ƙasar ta Isra'ila na kada ta kuskura ta kai hari a yankin na Gaza, duba da cewa haka ɗin na iya sa ƙasashe da dama su tsunduma cikin rikicin, ƙasashe irin su Iran, Syria, Iraki, Yaman, Qatar da dai sauransu. Duba da kuma cewa Amurkan ta yi barazanan za ta kai farmaki a duk wani ƙasar da ta ce za ta kai hari ma ƙasar Isra'ila. To an samu ƙungiyoyi irin su Hezbollah wadda su har sun fara kai hare-hare zuwa cikin ƙasar ta Isra'ila. Wadda kuma ƙasashe irin su Iran da kuma wasu ƙungiyoyi da ita Iran ɗin take goyon baya a Siriya su ma sun ce za su kai hari a ita ƙasar ta Isra'ila. To abin da za ku duba a nan shine ƙasar Siriya dai Russia ta ɗaure mata gindi. Sanin kanku ne cewa ƙasar Amurka ita take goyon bayan Ukraine a yaƙin da take yi da Russia, sannan kuma Russia ta yi asaran ɗimbin sojoji da makamai da kuɗaɗe, bayan kuma takunkumai da ƙasar Amurka suka sa ma ita kanta ƙasar Russia. Duba da cewa Russia ma ita ma wata super power ce, to akwai yiwuwar wannan ma abu da yake faruwa, akwai yiwuwar ita Russia ɗin za ta iya ɗaure ma wasu ƙungiyoyi kaman ƙungiyoyin da suke cikin Siriya ko kuma gwamnatin ƙasar Siriya, wadda ita kanta ƙasar Amurka idan ta shiga cikin rikicin nan ɗin, to zai sa za ta yi ta asaran kuɗaɗe da sojoji da manyan makamanta, kamar yadda Russia ɗin ta yi asaran ita ma a Ukraine. To a dai naku tunanin, me kuke gani?
Rundunar sojin Isra'ila ta ce a cikin dare dakarunta sun kashe wani kwamandan ƙungiyar Hamas tare da kai hari akan wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasa guda 100 da Hamas ta ke amfani da su wajen kai hare-hare.
All internet and phone communications have been
Wakilin BBC ya ce gaba ɗaya intanet da hanyoyin sadarwa da kuma hasken lantarki sun ɗauke gabanin sojin Isra'ila su zafafa hare-hare ta sama a zirin Gaza. Jami'an Isra'ila sun ƙi tabbatar da ko wannan shine harin da aka jima ana tsammani, yayin da dubban sojojin Isra'ila suka yi sansani a iyakar Gaza. Jami'an Falasɗinu sun ce katsewar hanyoyin sadarwa sakamakon lugudan wuta da Isra'ila ke yi ya sanya ƙungiyoyin agaji fargabar yadda za a isar da kayan taimako ga mabukata a cikin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma ƙungiyar agaji ta Red Crescent sun bayyana takaici game da yadda ba sa iya tuntuɓar jami'ansu da suke aiki a Gaza. Iyalan mutanen da rikicin ya ritsa da su sun shiga ruɗani jim kaɗan bayan an datse kafafen sadarwa a daren Juma'a. Rashin haske ya haifar da yanayin rashin tabbas a Gaza, bayan kafafen yaɗa labarai da suka haɗa da BBC sun kasa samun bayanan yanayin da ake ciki.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake jaddada buƙatar tsagaita wuta a zirin na Gaza.
Majority of nations voted to support this resolution.
Wakiliyar BBC ta ce ƙasashe da dama sun zaɓi goyon bayan wannan ƙuduri, wanda ya ƙunshi yarjejeniyar isar da kayan agaji wacce ake sa ran za ta rikide zuwa ta tsagaita wuta. Yayin ƙuri'ar goyon bayan, Amurka, babbar mai goyon bayan Isra'ila, ta ƙi bayar da goyon baya, yayin da manyan ƙasashen Turai suka ƙi bayyana ra'ayinsu. Wakilin Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Gilad Erdan ya soki aniyar Mr. Guterres nan take, ya kuma ƙara da cewar har yanzu babu buƙatar agajin jin ƙai a Gaza. Kuna sauraron labaran duniyar daga sashen Hausa na BBC. Magoya bayan babbar jam'iyyar adawa a Bangladesh sun fara dandazo a Dhaka, babban birnin ƙasar, gabanin gangamin da za su gudanar a safiyar ranar Asabar.
The Bangladesh Nationalist Party says security forces have been raiding.
Wakilin BBC ya ce 'yan jam'iyyar Nationalist sun ce jami'an tsaro na kai samame gine-gine tare da kame mutane yayin da mambobin jam'iyyar suke tsaka da taron sirri. Tun da farko jam'iyyun adawa sun buƙaci Firaminista Sheikh Hasina ta sauka daga muƙaminta domin ba za a gudanar da sahihin zaɓe ƙarƙashin jagorancinta ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam sun zargi gwamnatin Bangladesh da garkame 'yan adawa a gidan kurkuku da kuma kashe mutane ba su ji ba ba su gani ba. A nata ɓangaren, jam'iyya mai mulki ta shirya don gudanar da taron motsa jam'iyya a babban birnin ƙasar, al'amarin da ake ganin zai haifar da tashin hankali tsakanin ɓangarorin biyu. Rahotanni daga Kazakhstan sun bayyana cewar akalla mutane 16 sun mutu, yayin da sama da 30 suka ɓace sakamakon fashewar gas a wata mahaƙar ma'adanai mallakar kamfanin ƙarafa na ArcelorMittal. Gwamnati ta sanar da cewa jami'an aikin ceto sun yi nasarar kuɓutar da wasu mutane 200. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Isra'ila ta ƙara ƙaimi a lugudan wutar da take yi ta sama a zirin Gaza, lamarin da ya muni fiye da wanda aka gani a kwanakin baya. Da alama hanyoyin sadarwa sun katse a zirin na Gaza, lamarin da ke ƙara munin buƙatar kai tallafi yankin. Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana rahoto.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta faɗaɗa hare-haren da take kaiwa Gaza ta sama. Daniel Hagari shine kakakin rundunar sojin ta Isra'ila.
בשעות האחרונות הגברנו את התקיפות בעזה. חיל האוויר תוקף באופן נרחב מטרות תת-קרקע.
Ya ce a cikin sa'o'in da suka gabata mun zage damtse wajen kai hari Gaza. Dakarunmu na sama suna lugudan wuta akan maɓoyar 'yan ta'adda da sauran gine-ginensu. Baya ga waɗannan hare-hare na sama kuma, wasu dakarun na ƙasa suna shirin kutsa kai cikin dare. Sojojinmu suna kai hari ta kowane ɓangare domin ganin mun cimma nasara. Ƙungiyar agajin Falasɗinu ta Red Crescent ta ce sadarwa ta katse tsakaninta da ma'aikatanta da ke Gaza. A cikin saƙon da ta wallafa a shafinta na X, wanda a baya aka fi sani da Twitter, ƙungiyar ta ce ta damu matuƙa da yadda yanayin da ake ciki zai iya shafar aikin jami'anta na samar da agajin kiwon lafiya tun bayan ɗaukewar wayoyin sadarwa da a baya suke sauƙaƙe yadda take gudanar da aikin nata. A ranar Juma'a sojojin Isra'ila suka ƙara umartar fararen hula su yi ƙaura zuwa kudancin Gaza, yayin da suke faɗaɗa kutsen da suke yi a yankin. A yanzu haka dai hanyar sadarwa ta katse tsakanin mutanen Gaza da sauran duniya, don haka akwai ƙarancin bayanai akan halin da ake ciki. Kamfanin sadarwa na Jawwal da ke aiki a Falasɗinu ya ce an yanke duk wata hanyar sadarwa a zirin Gaza. BBC ta kuma nemi jin bahasi daga rundunar sojin Isra'ila, amma har yanzu babu wanda ya yi wani bayani a kai.
A gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. Daga Gaza sai Najeriya, inda al'ummomin wasu garuruwa a yankin ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina suke cikin tsaka mai wuya sakamakon yadda 'yan bindiga suka mamaye garuruwan nasu kuma suka mayar da su tamkar bayi. Bayanai dai sun ce 'yan bindiga sun ƙwace gonakin jama'a tare da tilastawa mutanen garuruwan yi musu shuka da huɗa da noma da girbi a gonakinsu. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed ɗauke da rahoto.
Yanzu haka dai jama'ar ƙauyukan da 'yan bindiga suka mamaye a yankin ƙaramar hukumar Faskarin ta jihar Katsina suna cikin wani yanayi na kunci da kakanikayi, a cewar wani mutumin yankin wanda ya buƙaci a sakaye sunansa.
A yanzu maganar da nake son in gaya maka cewa a cikin firamare din Birnin Kogo 'yan bindiga ke cikin makarantar zaune, in an yi abinci a kai musu, in kuma suka ga yarinya su ɗauka, in kuma kai magana su kashe ka. Muna cikin hali ba yadda mutane za su iya. Saboda farko da aka kwaso mu aka kawo Faskari, babu wata kulawa da gwamnati ke badawa. An zuba mu nan cikin firamare kawai, ka tafi ka nema ko ka je ka dawo, babu wani abinci wadatacce. Dole aka yi ta yanke shawara a koma kawai, ko me za ta faru ta faru. Da tashin farko suka sanya aka haɗa kuɗi cikin yarjejeniyar da aka yi da kuma gonakin da suka ware wa'anda ba za a noma ba su za a noma ba. Duk lokacin da aka yi ruwa za mu je mu masu noma, mu masu huɗa, mu sa iri, su gaya mu abin da za mu shuka masu mu shuka, in kuma lokacin girbi yayi mu gyara mu kwashe mu ba. Sun maida mu tamkar bayi a cikin wannan yanki. Idan kai laifi a hukunta ka.
Garuruwa nawa wannan al'amari ya shafa?
Akwai Birnin Kogo, akwai 'Yan Tsamiya, akwai Kahi, akwai Fankama, akwai Hayin Dubu, Gobirawa, duk da wurin cikin wannan yanayin ake, amma babu inda abin ya tagayyara irin Birnin Kogo da 'Yan Tsamiya.
To ya rayuwa take a ƙarƙashin wannan yanayi?
Noma ne, in ka je gonar su kayo noma, waɗansu kuma an ƙwace gonar su, dole ka jira ka ba ɗan uwanka ku haɗu noma, ɗan abin da ba a rasa ba ne ba. To kuma an yi noman amma sun ƙwace komi. Wannan shekarar ne dawa da aka noma baki ɗaya sun anshe ta. Ana cikin yanayi, ana cikin hali, ana cikin kunci, ya dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Nasir Mu'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya ce gwamnatin jihar ta farga da wannan lamari.
Mutane irin garuka irin su Kogo, su Raba, su Unguwar Marke, irin garuka irin su Zuru da 'Yan Tuware da kuma Unguwar Tsamiya da dai sauransu na ƙaramin kuma Faskari sun yi hijira sun zo sansanin 'yan gudun hijira. To mutane waɗansu da yawa ba za su iya haƙurin kan wannan abin da aka ɗora su ba na a sansani ɗin. So saboda haka suna tashi suna komawa.